Tana magana ne akan muhimmancin ƙiyamun laili, wato sallar da ake yi da daddare kenan. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku sani lalle ƙiyamun laili siffa ce daga cikin siffan muminai bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ƙiyamun laili tana daga cikin ayyukan ɗa'a wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi yabo ga masu yinta. Bayan haka, ya ku bayan Allah, daga cikin sirrin ƙiyamun laili shine ita ce mafificiyar sallah bayan sallar farilla. An rawaito hadisi, Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin azumi bayan azumin Ramadan shine azumin watan Allah mai alfarma. Sannan mafificiyar sallah bayan sallar farilla ita ce sallar dare, wato qiyamul layl. Ya ku ƴan uwa masu imani, lalle qiyamul laili tana daga cikin dalilan da suke kange mutum daga shiga cikin wuta. An samu hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya da su, ya ce wani mutumi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yi mafalki sai ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wata rana Abdullahi ya ce, na yi fatan ni ma in yi wannan mafalki don in gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan lokaci na kasance matashi, ina kwana a cikin masallaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana a cikin bacci sai ne mafalki na ga mala'iku nan guda biyu sun kama ni sun tafi da ni zuwa wuta. Sai gashi na ga wannan wuta an kewaye ta kamar yadda ake kewaye ginin rijiya, sai ga ta da belun wuta, ƙafafuwan wuta guda biyu. A daidai wannan lokaci na ga wasu mutane a cikinta wanda na san su, na gane su. Sai na ci gaba da yin addu'a ina cewa, Allah ka tsare ni daga shiga cikin wannan wuta. A daidai wannan lokaci sai wani mala'ika ya gamu da mu, ya ce da ni, kada ka tsorata. Sai na gaya ma Hafsa wannan mafalki da na gani, ita kuma Hafsa ta gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, madalla da wannan mutumi Abdullahi, ina ma da a ce yana ƙiyamun laili. Tun daga wannan lokaci Abdullahi bai sake yin bacci mai tsawo ba sai ɗan kaɗan, ya ci gaba da yin ƙiyamun laili. Ya ku bayan Allah muminai, yana daga cikin sirrin ƙiyamun laili cewa duk wanda ya tsayu ya karanta aya 10, to ba za a tabbatar da shi a rubuta shi cikin rafkanannu ba. Hakanan duk wanda ya tsayu ya iya karanta aya 100 a cikin ƙiyamun lailinsa, to za a rubuta shi a tabbatar da shi cikin masu ɗa'a da khushu'i. Hakanan duk wanda ya karanta aya 1000 a cikin ainihin ƙiyamun lailinsa, za a tabbatar da shi cikin masu ɗimbin lada mai yawa. Abu Dawud ya rawaito hadisi daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya dada su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayi dare ƙiyamun laili ya iya karanta ayoyi 10, to ba za a tabbatar da shi a cikin rafkanannu ba. Hakanan duk wanda iya karanta ayoyi 100 a cikin wannan ainihin ƙiyamun lailin, to za a rubuta shi a tabbatar da shi cikin masu ɗa'a. Hakanan duk wanda iya karanta aya 1000, za a tabbatar da shi cikin masu ɗimbin lada mai yawa. Ya ku bayan Allah, ƙiyamun lail dalili ce daga cikin dalilan da suke sanyawa a shiga gidan aljanna. Allah ka sanya mu cikin gidan aljanna. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Aliyu, Allah ya dada shi, ya ce a cikin aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle a cikin gidan aljanna akwai wasu ɗakuna wanda ake ganin bayansu daga cikinsu, haka nan kuma ake ganin cikinsu daga bayansu. Sai wani balaraban ƙauye ya tashi ya ce, su wake da waɗannan ɗakuna ya Rasulallah? Ya ce ga wanda ya daɗa da kalamansa ya manganu masu kyau, kuma ya ciyar da al'umma abinci, kuma ya dawwama yin azumi, kuma ya yi ƙiyamun laili a daidai lokacin da mutane suke yin bacci. Ya ku bayan Allah, lalle ƙiyamun laili dalili ce daga cikin dalilan da ke sanya a samu arziki tun a nan duniya. An samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya jada shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidani na zuwa ya kafa turaku guda uku akan daƙalwar kan ɗayanku lokacin da yake bacci, ya masa ƙulli har guda uku, ya ce da shi, kana da dare mai tsawo, don haka kwanta ka ci gaba da yin baccinka. Yayin da aka yi sa'a mutum ya tashi ya falka ya ambaci Allah, sai wannan ƙulli ɗaya ya kwance.
Idan ya je ya yi alwala, sai wani ƙullin ya sake kwancewa. Haka nan idan ya tashi ya yi sallah, sai wannan ƙulli na ukun ya kwance. Don haka ɗan adam zai tashi da safe yana cikin nishaɗi, yana cikin jin daɗin rayuwarsa. Haka nan kuma in bai tashi ya yi wannan ƙiyamun laili ba, zai tashi da safe yana cikin ɓacin rai, yana damuwa, yana cikin kasala. Ya ku bayin Allah, me ke damun mutane ne da yawa suke zaton cewa wannan ƙiyamun laili da ake magana ba a yin ta sai cikin watan azumin Ramadan? Da wannan dalilin ne mutane da yawa ba sa damuwa da yin ƙiyamun laili, suna dai damuwa ne da yin sallar farilla da yin nafilolinsu da rana, amma ba da daddare ba. Tare da cewa wannan ƙiyamun laili tana da fa'idoji da yawa wanda ba za su iya lissafuwa ba. Daga cikin fa'idojinta, lallai ibada ce take sanya mutum ya yi godiya ga ni'imar da Allah ya yi masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashi ya yi ƙiyamun laili har diga-digansa sa kumbura, a yi masa magana ya ce, ashe ba zan so in zamo bawa mai godiya ba? Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Abdu bin Salam, Allah ya jada shi, yana cewa farkon abin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansa lokacin da ya gabaci Madina shine ya ce, ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku ciyar da mutane abinci, ku sadar da zumunci, kuma ku yi sallar dare qiyamul layl lokacin da mutane suke yin bacci, za ku shiga aljanna tare da aminci. Daga cikin fa'idar qiyamul layl, tana sanya ya zamo ɗan adam da shi da bawansa suna zama mafi kusa da ainihin bawa da mahaliccinsa lokacin da ya tashi yake yin wannan qiyamul layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka sami iko ka tashi ka zamo cikin waɗanda suke ambatan Allah a cikin wannan lokaci, to ka zamo cikin waɗanda suke ambatan Allah. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Daga cikin fa'idojin ainihin wannan qiyamul laili, tana sanyawa Allah ya gaggauta an sa addu'a bayinsa. An samu hadisi daga Jabir ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai a cikin dare akwai wata sa'a, wani lokaci wanda babu wani mutumi musulmi da zai dace da wannan lokaci ya roƙi Allah alkhairai na duniya da lahira, face sai Allah ya ba shi wannan abin da ya tambayi Allah subhanahu wataala. Haka nan an samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya jada shi, ya ce Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana sakkowa zuwa ga sama ta duniya lokacin ƙarshen dare, ya ce ina mai addu'a in amsa masa, ina mai roƙo in ba sa abin da ya tambaya, haka nan ina mai neman gafara ta in gafarta masa. Abu Ghalib ya ce Ibn Umar, Allah ya da su, ya kasance yana zuwa wajen mu a Makka, ya kasance kuma yana yin tuhajjudi da daddare. Wata rana ya ce da ni, ba za ka tashi ka yi sallah ba ya kai Aba Ghalib? Ashe ba za ka tashi kai gabatar da sallah ba? Sai na ce da shi, yaushe zan iya tashi in gabatar da sallah har in iya karanta abin da ya ɗaya bisa ukun Alƙur'ani, ga asubahi ta kusa? Sai ya ce da ni, ai qul huwallahu daidai take da ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. Ya ku bayan Allah, kada ku tsawaita cin abinci, kada ku tsawaita shan abin sha da daddare, domin sai bacci ya rinjaye ku. Sufyan Thauri yana cewa na umarce ku da cin abinci ɗan kaɗan sai ku mallaki ainihin qiyamul laili. Wata rana Ma'aqal bin Habib ya ga wasu mutane suna cin abinci mai yawa, sai ya buɗe baki ya ce da su, ina ganin waɗannan mutanen namu ba sa nufin su gabatar da qiyamul laili, tunda har na ga suna cin wannan abincin mai yawa. Ya ku bayan Allah, shin yanzu ya zamo daidai wa daida ga mutumin da ya ƙarar da darensa yana cikin shagala, yana bacci, yana faɗin an ce ka ce, zai zamo daidai da ɗan adam wanda ya tashi yake ƙiyamun laili, yake yin addu'a, wani lokaci ma har yake yin kuka saboda tsabar tsoron Allah? Lalle har abada ba sa haɗuwa. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma ja'al baldana Funtuwa amina mutma'innan wa sa'ir biladil muslimin. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jadd. Allahumma ashf mardaana warham mautana. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة.